Ƙwarai da gaske.
So na haɗu da mutum na farko da na fara haɗuwa da shi a wannan lokacin, Adam A Zango, a Kaduna. Na same shi, na yi mai magana. To, yanayin aikin soja, Adamu ya yi ne ya taimake ni a harkan sosai. To, amma da yake ina aikin soja, wani lokacin sai an yi niyan za a yi min wani taimakon, sai aikin nawa ya kira ni, dole sai in haƙura in bar abin, saboda da ba zan aikin nawa ne nake yin da wasu abubuwan da nake yi.
Gaskiya ne.
To, sai in dan haƙura, in dan suspending abubuwan da nake sanya wani lokacin, in je in yi aikin. Kaka kamar 2012 na ɗauko kamar zan yi abin da gaske. Muna zaune kawai sai gashi suna ya fito a cikin wanda za su je peacekeeping a Sudan. Haka na haƙura na bar abin, na je peacekeeping, na yi shekara ɗaya a can, sannan na dawo. To, na dawo kuma na zo, akwai wani mai gidana, general ne yanzu haka, yana Abuja. Na same shi, na mai magana. To, shi da yake
Tsohuwar tattaunawa kenan da aka yi tsakanin Soja Boy da kuma mai gabatarwa Momo, wanda yake tabbatarwa babban jaruminsa a masana'antar shirya fina-finai shine Adamu Zango. Amma kuma sai dai a halin yanzu mun ga Soja Boy yana caccakar Adamu Zango, har yana faɗin wai nakasinsa, wanda ya fito dai ya maganganu a kansa wanda gabaki ɗaya bai kamata ba, kuma maganganu ne waɗanda ba yake nuna cewa ba su da wata alaƙantaka ko ta 'yan uwa ko ta wani abu na kusa. Sai dai kuma a wannan bidiyon yana tabbatarwa da, duk da bai faɗa kai tsaye ba, amma kamar Adamu Zango mai gidansa ne. Babban abin da ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta, musamman a halin yanzu, mutane suna ta faɗar ra'ayin bakinsu a zawarcin comment section. Amma dai mu saurara tare da ku.
Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya bane. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zamo star, babu wanda ke ja da kai. Saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence wa'annan mutanen. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla. Kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer. Kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen maza ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka bakin ciki ne, aka fara maka hasada ne, ka saki album Bahaushiya, aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau, madadin tun daga lokacin a ɗaga kama a ƙara pushing mu samu mu ma mu kai, don a lokacin yanda kai abin da kai, yan kudu ma ko sun yi ba za su yi fiye da haka ba, wannan waƙar ta Bahaushiya. But guess what? Dan adam da halinsa, da aka fara ma hasada, aka waye waye waye, sai da ka zo ma haka je prison akan wannan album din. Daga nan aka zo ka tattara ka baro Kaduna, ka baro Kano ka dawo Kaduna. Da ka dawo Kaduna, me ya kamata ka yi? Kamata yayi tunda har ka samu irin su Falalu Ɗorayi, Tijjani Asase, waye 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 sun biyo ka, su Tahir I Tahir, su ne kai ne su. Daga Kano ɗin aka da ana biyo ka da kuɗi, ana waye ana waye, me ya kamata ka yi? Sai ka fara gina yara. Saboda me? Ka riga ka zamo star ɗin da in ka baro wani garin ma ka dawo wani garin, biyo ka ake yi. A wannan lokacin baka buƙatar too much film, baka buƙatar kai film fiye da guda uku a wata aya a shekara. Me ya kamata ka yi? Akwai su Yusuf Gaison suna baka kaya kana sawa, dogon yaro kyakkyawa, ya iya wanka, ya iya wanka, yana son fim. Bayan Allah nan suka dinga bibiyan ka. Akwai Rabi'u kananka, dogo kyakkyawan yaro. Da ka mai da waɗannan yaran iya su biyu, inda ka mai da su jarumai a garin Kaduna, da yanzu su kaɗai za su iya riƙe ka. Amma me kai? Ƙin yi kai. Kai daga ƙarshen ƙarawa, in tabbatar maka da hasaranka, duk da ban san me ya transpiring ba before, amma akwai wani fim da aka yi Basaja, fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. Falalu Ɗorayi shi yake da wannan fim ɗin. Kai kai acting, kai kai directing. Mu ba mu ma taɓa sanin cewa Falalu Ɗorayi ashe na son ya zamo jarumi sosai ba, saboda me? Duk fim ɗin da yake directing, tsayawa kai ke ɗan barkwanci, mai gadi ne ko kuma barawo ne ko mai kwatan jaka ne, yana yi ne kawai saboda me? Ya focusing akan role ɗin shi na directing. Ba mu san cewa ban Allah nan yana son ya yi fim ba, ya zamo jarumi.
Sai daga baya bacin kun rabu, sai muka ga ya fara hawa role din da kanshi a matsayin jarumi. Yanzu guess what? Akwai role din da za a kira Falalu Ɗorayi a ɗora shi, ba za a ɗora ka ba. Amma lokacin da kuke tare baka iya kame da shi ba. Babu wani jarumi ƙwaya ɗaya da za a ɗauko shi a nuna a ce gashi kai ka riƙe shi sai da ya zamo jarumi. Amma ka duba, in ka koma gurin Ali Nuhu, ka gano cewa baka da wayon ne. In ka koma gurin Ali Nuhu, lokacin da Ali Nuhu ya wani fim da ake kira Adamsi, ɗauko ka da Fati Ladan da kai da Sadiq Sani Sadiq ya sa ku a fim ɗin, fim ɗin shi ne ya sa ku a fim ɗin. Me ya dawo? Ko mai gadi ne ko mai aiki ne, ba zan manta ba dai, kamar yana sa wani bakin wando ne da blue riga, akwai dai something blue a cikin kayan shi. As per wani mai gadi ne, wannan ƙasashe, no, ba na ƙasashe ba, wani kaskantacce a cikin fim ɗin, ko irin mai gadi haka, ko wani ɗan irin da ya ɗauki wani role wanda amma shi ya directing, kuma fim ɗinsa ne, na kamfanin sa ne. Haka ake yi. Amma hasada ta ƙi ta barka ka gina kowa. Lokacin da ka faɗi, yanzu babu wanda zai iya ɗaga ka, saboda duk inda ka suke zagaye da kai babu wanda ka ɗaga. Ka gane abin nufi? Wannan shine babban bala'in hasadan da kake da shi, wanda kwata-kwata baka ma san kana da shi ba. Sai da ka bari Ali Nuhu ya gama da crew, Ali Nuhu ya gama da mawaka, Ali Nuhu ya gama da 'yan fim maza da mata waɗanda ya gina, ya shigo har cikin garin Kaduna a lokacin da kake Kaduna, ya ɗauki Umar M Sharif ya mai da shi yaron shi, ya ɗauki Abdul M Sharif ya mai da shi jarumi. Kana nan baka ɗaga kowa ba, baka mai da kowa jarumi ba, ba mawaki ba, ba ɗan fim ba. Highest level of hasada. Yanzu ka zo ka faɗo ba kowa. Ka gane? Wannan yanayin hasada ne. Bari in baka confirmation akan ni kaina sai da kai mun. Da na zo na 90 Day Fiancé na gama, na zo ɗauko da na 90 Day Fiancé season ɗin farko, aka bani kuɗi, na je na sai C230. A matsayina na wanda na san ka, ka sani, kuma muna mu'amala irin dai kai ba abokina ba ne close, amma muna mu'amala sosai. Tukan mutane zo na same ka har gida na nuna maka. Da na nuna maka motar nan a gaban ido na, bari in tuna ma abin da ka ce, cewa kai Allah mai iko. Abin da kai ka faɗa kenan, Adamu Zango, and I quote: "Allah mai iko, mu da muke mun fara fim da waƙa tun muna yara, wannan opportunity din bai zo mana ba, sai wanda yake a gidan soja shine zai samu wannan dama." A gaban ido na ka faɗa, kai a ganin kama ba komai ba ne. Da ka yi shiru ka bari sai na tafi ka faɗa a cikin mutanenka, da zai zamo kamar ɗan gulma haka, za a iya cewa munafurci ne ko hasada ne, amma in a like short level, because a lot of people does that. Amma kai ne kai a gaban ido na ka faɗa, kuma gani kake ba komai ba ne. Level na hasada kenan. In ka duba yanzu zaka ga Fati Ladan wa mai da ita star? Ali Nuhu. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu. Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu. Kai kanka ya baka contribution, Ali Nuhu. Ina ba da wa'annan ne ka gano cewa a matsayinka na rockstar, saboda ɗaukaka ka tafi ta kowa, maza da mata ba wanda ya kai ka ɗaukaka. Amma har yanzu sai dai mutum ya ce, "Eh, Adamu Zango gaskiya ba laifi, in ka mai aiki yana biya." Ba shi ba ne. Duk abin da ka ba da aka ce in dai kana da ɗaukaka ko kana da power, ba abinci za ka ba da ba, ba da hanya.
Sai dai a wata hira da aka yi da jarumi Adamu Zango, ya tabbatarwa da duniya cewa shi bai faɗi sunan Soja Boy da wata manufa ko don ya ci mutuncinsa ko don wani abun ba, kawai ya yi haka ne domin ya kwatance. Sai dai kuma ya yi mamakin irin raddin da Soja Boy ya yi, domin raddin da ya yi ya tabbatar da kamar akwai wani abu a tsakaninsu. Kamar Soja Boy ɗin yana jin haushinsa ne, kawai jiran shi yake yi.
Babu abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to ni ma dai ban sani ba.
Ai idan kana yin abu, musamman a ce interview, sai ka kira sunan mutum, ka faɗi wani mummunan abu a kansa, idan ya maida maka da martani, ai bai laifi ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. Ban zagi, babu zagi ko ɗaya. Ina tsammanin ma a interview ɗin da na yi ban yi minti ɗaya ma ina maganin shi ba.
Kana magana
So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Tsautsayi kuma ya sa na kira sunan nashi. So bai yi laifi ba. Kuskuren shi cin mutuncin da abubuwan da ya faɗa wanda ba ɗabi'a ta bace, ba halayya ta bace, kawai ra'ayinsa ne wannan, yadda yake min kallo a zuciyarsa. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. So wata rana zai fasa kanshi, zai buɗe ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Daɗin da na ji kenan, saboda yana iya zuwa Za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi, yana bani shawarwari.
O, kuna da alaƙa dama da baya?
Muna da alaƙa. Ai babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakanin da shi. Rayuwa ce kuma shawara, duk sanda za mu haɗu da shi zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne. Sai yake ɗaukowa yake ɗora min nima in yi irin wannan. So kin ga ba zai ce ɗabi'a ta ta zo daidai da nashi ba.
Kowa na da nashi.
Ɗabi'ar wani ba zai yi kama da na wani ba. Kowa da yadda Allah ya yi shi, kuma kowa da hangen da yake yi a cikin wannan masana'antar. Shi yana kallon ya zan tsaya a iya limit ɗin Kannywood, ya kamata in tsallaka in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. To har ga Allah ni ina da limit na duk abin da nake a duniya, kuma idan Allah ya bani iko na kai gurin, to babu wanda ya isa ya sa ni in ƙara gaba. Ni na gode wa Allah a iya wurin. Na sani cewa idan ina buƙatar ɗaukaka ta ta ƙara gaba, ta ƙara nisa, sai na tsallaka daga inda na tsaya. Amma sai na bar Allah, sai na bar al'ada, sai na yadda da cewa mutunci na ba komai ba ne. To ina da 'ya'ya, shi ba shi da aure, babu 'ya'ya, ballantana ya tunanin cewa akwai wani abu da ake ƙin aikatawa saboda zuri'a da kuma me za ka mutu ka bar wa 'yan uwanka. Ba ma 'yan uwana ba, in mutu in bar wa musulmai abin da za a riƙa zagin su da shi ma kaɗai kuskure ne.
To maganar da Adamu Zango ya yi kenan wadda ta ja ra'ayin waɗanda ma ba sa ƙaunarsa suka ji sun dawo suna ƙaunarsa na daga yadda yake kare mutuncin kansa, kuma shi ne abin da ya sa ya kasa ƙin bin hanyar masu cewa za su tafi international, domin ya tabbatar da cewa ya kare mutuncin kansa da kuma Allah. Mu tafa Adamu Zango. Arewa Plus, idan har yau ka fara zuwa, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.